Yayin da zaɓe ya rage saura 'yan kwanaki kaɗan, alamomi suna ƙara tabbatar da yiwuwar yin zaɓen a ƙasar nan Najeriya. Yayin da tsohon shugaban ƙasar Kenya zai jagoranci masu sa ido na ƙungiyar AU a zaɓen Najeriya. Ƙungiyar Tarayyar Ƙasashen Afirka wato AU ta naɗa tsohon shugaban ƙasar Kenya Uhuru Kenyatta domin ya jagoranci tawagar jami'anta da za su yi aikin sa ido a zaɓukan da ke tafe a Najeriya. Tawagar masu sanya idon ta ƙunshi wakilan hukumomin zaɓe na ƙasashen ƙungiyar ta AU da ƙungiyoyin farar hula da ƙwararru masu zaman kansu da kuma wasu hukumomi na ƙungiyar ta AU. Aikin tawagar zai ƙunshi sanya ido tare da bayar da bayanai masu inganci akan zaɓukan da kuma bayar da shawara kan yadda za a inganta zaɓen a nan gaba bisa abubuwan da suka gani. Ana kuma sa ran tawagar ta nuna goyon bayanta da tallafawa ɗorewar tasirin dimokuraɗiyya da zaman lafiya da ci gaba a ƙasar nan Najeriya. Yayin da a ranar 25 ga watan Afrilu na shekarar 2023 nan da muke ciki, 'yan Najeriya za su yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisun dokoki na tarayya. Sannan kuma daga bisani a watan Maris 11 ga wata kenan, duk dai a cikin wannan shekara ta 2023 za su yi zaɓen gwamnoni da 'yan majalisun dokoki na jiha. To masu sauraro, muna roƙon Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Sannan kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari wanda za su ji ƙanmu, su dube mu, su kawo mana mafita a cikin wannan hali na ni'yasu da man talakan Najeriya ya shiga. Allah ya Ubangiji, Allah muna tawassuli da kyawawan nagartattun sunayenka, sannan muna tawassuli da soyayyar annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ka zaɓa mana shugabanni nagari, ka sa a yi zaɓen nan lami lafiya a gama lafiya. To mai sauraro, bayan jin bayani dangane da wanda zai wakilci ko kuma mu ce zai jagoranci ƙungiyar haɗin kan Afirka wato Uhuru Kenyatta, me za ka ce dangane da wannan rahoto da muka kawo maka? Sai mun ji daga gare ka. Bisalam, a huta lafiya.